Ba ku san da wanda kuke wannan abun ba fa. Wallahi tallahi ba ku sani ba. Kuna dai ganin hoto zan kawai ina magana, amma wallahi ba ku san da wanda kuke magana nan ba. Allah nake gaya muku. Eh? Tambayar da nake muku, shin wai Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba malamai ba ne?
Malamai ne.
Sun fi ku yawan ɗalibai a ƙasar nan. Amma a masallatan ku gashi nan kuna faɗin aibin su. Dan mi su ƴan Tijjaniya ba su je suka yi ƙara ku suka ce ka ku ƙara faɗin sunan su ba?
Ƙwarai ku.
Ko ba a masallatai kuke zuwa? Bukhari da Muslim dukkan su malamai ne suka rubuta waɗannan littattafan, ba sahabi ciki ba annabi. To ya aka ku kuke ambata Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, sannan ba a yi maku doka ba, ku kuma nan kuka hana a faɗi naku? Eh? Idan doka ce, to ya kamata kawai a jajen layi ya zama cewa kada wani mai wata aƙida, duk wani mai ƙarya suna kai ya ƙara ɗauko littafin wata aƙida ya ce zai kafa hujja da shi. Na farko a yi maku doka kar ku ƙara ɗaukar littafi na Tijjaniya ko na Ƙadiriya ko Bible na Kiristoci, kar ku ƙara ɗaukowa ku ce za ku kafa wata hujja wurin, ya zama doka ce. Sannan tun daga waɗanda suka yi imani da Salatul Fati birjit ƙasar nan suna ta yi, to a yi maku doka kar ku ƙara aibata ta.
Ƙwarai ku.
Al'umman musulmi da ke maulidi, ya aka kuke aibata maulidi? Amma ku doka aka ce ku ƙara ambata maulidi. To sai ya haya masa saka shine ba zai ɗauko littafi ya kafa hujja ba, ya buɗa shi. Ƙarya ku tasha ƙarya ba. Lillahi la ilaha illa ƙarya ku tasha ƙarya, ku dai sake dubara.
Gaskiya ne.